Ta ba don aibu ba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce. Siffar mace ta gari yana bayyane, wacce ta yi shigar kamilai tana kwaina ne. Rintsi wuyar rayuwa idan haka ne, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai. Ya sa ka aje mai kyau ya baka bar gurbi ne. Rayuwa sirri hakan take, sirrin mamin riƙe. Wani baya aiki mana don san ci gaba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce. Rayuwa sirri ce.
Umma, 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 tafiya zan yi.
Ha, Basira, har za ki tafi? Ba za ki tsaya a gama kammala abincin ba?
Umma, gara na tafi saboda na riga na san shi, yanzu zai zo ya fara mita.
To, gaskiya ne. To dan Allah a ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Kin san shi zaman aure ibada ne. Duk abin da aka ce ko ibada ne, dole sai mutum ya haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Allah ya miki albarka.
To Umma, amin.
A gai min da ƴan mazajen na, kin ji?
Za su ji.
Yawwa.
Kai. Wallahi my dear, you make my day happy.
Allah ko?
Wallahi Allah.
Ni kaga yanzu zan wuce.
Kai, gaskiya ni ban so wucewa ki yanzu ba.
A'a to.
Dan Allah dai. Kin san wahalar da muka sha ni da ke. Dan Allah ki manta da zancen wannan sakaran mijin naki. Kawai ya zamto always kullum muna tare muna together.
A'a, ba zai yiwu ba. Ka san yanzu ma ta iya da yaya na samu na fito? Yi? Ai ba zai yiwu ba, sai dai kawai dai lokaci zuwa lokaci zan dinga ƙoƙari muna abu. Kaga ma yana kira na ko? Shi. Hello baby. Yi ka ƙaraso?
Gani a bakin layin. Da shikenan ina jiran ki. Ki fito da wuri da Allah. Aha.
Malam, da Allah so nake ka kai ni unguwar kan tudu.
Nawa za ki biya?
Nawa zan bayar?
A 500 gaskiya muke karɓa, kuma yamma ta yanzu.
A'a, 300 zan baka. A'a, tsaya mana to. Mu je kawai.
Baby, haba baby. Me yasa in ka zo sai ka dinga zama a kan mota, ba za ka shiga ka dinga gaisawa da ƙawayena ba? Kullum bin ka nake mu shiga ka gaisa da su ka ki, me yasa baby?
Kin san dalili?
A'a.
Ba na son ki rasa ni ne.
Baby, in rasa ka kuma? Me ya kawo wannan zancen?
Irin wannan ne ta taɓa faruwa da abokina da budurwarsa. Ta dinga takurawa sai ya gaisa da ƙawarta. Suka je gurin ƙawar. Bayan sun gaisa wani ɗan kwanaki, kin san me ya faru? Sai gani ta yi katin ɗaurin aure da waccan ƙawar.
Ya isa, ya isa. Bana ma son ci gaban zancen, ya isa wannan. Ya isa wannan zancen, in dai wannan ne to ni daga yau ma na bar zancen a batta, ba sai ka shiga ba, mu je kawai.
A'a, mu je da Allah.
A a a a baby, ni yanzu in rasa ka a rayuwata, ai rayuwata ta ƙare.
A'a, ni kan ɓata miki rai.
Zuciyata da taka fa tare suke harbawa. Rufa min asiri da Allah mu je.
Au, ashe ka dawo.
Munafuka. Wato kin ɗauka ban dawo shi ne ke tafi ganta nake ko?
Amma ai ka san inda na je.
Ni kake min shari, ban wani san inda kika je ba, kika san inda kika je.
Me yasa kake zargi na ne?
Na yi waya da mahaifiyarki. Ta gaya min tun lokacin da kika bar gida.
Amma ka san daga hanya kamun a samu mota yamma ta riga da ta yi.
Haba. Ta fa gaya min wajen awa ɗaya kika yi da barin gida. Bai ishe ki a cikin zo nan ba? Ina kika tafi ba ga tali ba?
Sannun ku da dawowa.
Kai, ku tashi ku je ku canja uniform. Wallahi ki ji tsoron Allah. Ba zan taɓa yafe miki akan cin amana ta da kike yi ba. Ki san wannan.
Diya? Ina kuma za ka je yanzu? Gashi ina shirin haɗa mana girki mu ci.
Wala yanzu na samu wani emergency call. Zan fita. Dole sai na ga baƙin nan da suka zo. Kin san business. Amma ni dama yau yadda kika yi kwalliyar nan ai bai dace a ce kin shiga kicin ba. Ba na son wani ki haɗa wani hurɗa da hayaƙi.
Wallahi kai ko?
Wallahi ba na son duk abin da zai haɗu da hayaƙi a ce kin yi ma ta'ammali da shi yau. Ai yadda kike fresh ɗin nan ki bari kawai in na fita muka gama in ɗan shiga restaurant in mana buffet in kawo mana kawai.
Shi yasa nake ƙaunar ka. Wallahi ina son ka saboda kulawarka. Ba ka sa in sha wahala.
To ta yaya? Ke kalar wahala ce? Ban san yadda aka yi na same ki ba ne?
To amma dai ba za ka ga daɗe ba ko baby?
No, ba zan daɗe ba, but kin san me? Dole meeting ne kan meeting kan meeting. So,
Wannan wani irin mitin ne haka kai kai?
to ai business ɗin ne haka. In ka gama da wayancan sai wayancan su ce a ƙarasa can. Yau so nake in gama komai gobe ya zamo ranar ki ce ina gida.
Kaga kuwa dama gobe weekend.
Aha, to ai shine da wannan.
Gobe Saturday dole ya zama rana na.
Kin san menene? Ko dai zan daɗe, ba zan daɗe da yawa ba, amma dai zan ɗan daɗe ɗin.
To ba matsala ba komai, zan maka.
Za ki min afuwa ai ko? Kin ga ina gama kawai in zan shiga restaurant ɗin sai in ce, "Baby, me kike da buƙata?"
Ni dai ka san na fi son fruit.
Fruit. A na san dalili.
Me dalilin?
Saboda kankana. Bara da shi.
A dawo lafiya. Allah ya tsare. Hello?
Ni fa ka san ba a haka da ni fa. Ni fa ba na son irin wannan abubuwan fa. Yanzu da ka kira mijina yana nan fa, me zan ce mai saboda Allah? Yi? Idan ma kana buƙatan wata magana ko kana buƙatan gani na ba sai kai min test ba? Yi? Ni fa ba na son haka fa saboda ba na son in samu matsala da mijina fa. To shikenan gaskiya ni kar ka sake yi mun haka.
A'a, ya aka yi?
Mommy, zan taya ki.
Kar ki damu, ba ma sai kin taya ni ba, kin ji ko?
Mommy, wani abinci kike mana?
Abinci nake mana mai daɗi.
Mommy, me isa innarki yau bata ba mu alewa ba?
Kar ki damu, idan muka sake zuwa zan karɓa miki alewanki, kin ji ko?
Mommy, dama ina so miki wata tambaya, me isa abban mu baya son mu?
Ke kul ka in sake ji kin faɗi wannan zancen, kin ji ko? Abban ku yana son ku.
Me yasa su abban su ƙawata Zainab iya son su kullum sai yi ta wasa da su?
Abban ku yana son ku. Duk sanda kuka je kuka ga yana wani abu kar ku yi mishi magana, kin ji ko? Ki san saboda uzuri irin nashi na aiki. Kin ji? Yanzu ki koma falo ki je ki zauna, zan muku abinci mai daɗi in kawo muku, kin ji ko?
To Mommy.
To shikenan. Babu komai. Zan kira ka insha Allah. Lafiyarka ka zo kake ta faman kunci haka?
Haba, wannan matar ai al'amarin ta ya ishe ni. Rabuwa da ita kawai zan yi hankali na ya kwanta.
Muri, kana da hankali kuwa? Saki? Allah ya baka mata ta gari, amma ka kasa ganewa. Kullum baka da magana sai tayar da kanka hankali da masifa. Haba da Allah, rufa kanka asiri.
Ka ko san abin da ta yi min?
Sai ka faɗa.
Wai a ce mace ki ce zaki je unguwa, amma da kin ce zaki je unguwa kullum sai ki tafi yawo, haka ake rayuwa?
Kai, kai Muri. Muri, wai kai har yanzu ba za ka bar wannan maganar ba? Ba za ka daina zargin wannan baiwar Allah ba? Ka manta cewa aure da zargi yana lalata shi? No, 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 da Allah Muri, please.
To kaga, baiwa Allah nan izini ta tambaya a gurina ce za ta je gida, kuma na yarda na kuma yarda cewa gidan ta je. Amma wai da na kira gidansu sai a gaya min cewa ai ta daɗe barin gida za ta dawo, sun ɗauka mata iso gida. Amma ka san sai da ɗauke ta fiye da awa 1 sannan ta dawo gida, in ba gantali ta je ba ina ta je?
Muri, ba za ka gane da muhimmancin wannan baiwar Allah ba sai in ba ta nan.
Haba da Allah.
Gaskiya.
To.
Ni ɗin ya kamata na zame maka aya. Yau wata nawa da Allah ya yi wa matata rasuwa. Amma kana kallo na kasa samun wadda za ta mai gurbinta. Ka san dalili? Kowace mata a wannan lokacin tsoronta nake, saboda ina ganin ba zan samu mai irin halin matata ba.
Ni ma ba gashi na fama da ita ba.
Muri, ni dai da za ka ji shawarata. Tunda ka daɗe kana wannan maganar, da ka daina ta. Har yau baka taɓa kama wannan baiwar Allah da wani abu da kake zarginta da shi ba. Kar ka manta, har gwada ta kayi amma ta tsallake.
Wai ni wannan masifar wai me kake ta tayi ne tun daga can nake jin ihunka?
Ba masifa ba ce, gaskiya ce. Mutumin ne dai abin da ka sani ne. Ya zo yana ta complain akan matarsa, shine nake ba shi haƙuri. Nake ba shi shawara akan ya kamata lokaci ya yi da za a wuce wannan gurin mu kalli mai gaba kuma zai haifar. Wai ma daga ina kake ne?
Wala daga gida nake, kawai na ga zaman gidan ya ishe ni kuma ina son yau in wataya. Eh, irin jama'ar mu yau na ga ya kamata ni ma in zo in ɗan yi yar black market ina kuma in ɗan cafkowa zan cafko ne ta taya na zama da daddare mu hira.
Kai, Allah ya shirye ka Sanusi. Sanusi, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka Sanusi.
Wai kai tsaya. Tun da matarka ta mutu yau wata 7 ko 8, shikenan fa komai ya fita daga kanka. Amma yau zan haɗa ka da wata ƴar duma-duma, ai na san irin test ɗinka.
Na gode. Kai ma kuma Allah ya shirye ka.
Wannan harkar bumburutun ba da ni ba, in dai black market ce, insha Allahu ba da ni za ku yi ta ba.
To kar ka yi.
Bumburutu sai ɗan bumburutu. Amma wanda duk isa ba zuwa ya shiga gidan mai ya biya kuɗi a bashi mai a gidan mai a zuba masa ya tafi. Bai saba zuwa gurin masu sayarwa a galan galan Ba raina ne ba, magana nake gaya maka.
Ka raina sana'ar kenan. A raina ta kai to mu muna yi.
Kwantar da hankalinka, ai ba haka ba ne.
A'a.
Eh.
Eh.
Shi kansa mai zuwa gidan man ya siya ranar da aka ce yau an janye ba man a gidan mai zuwa yake bumburutun ya siya.
Bumburut.
Eh, amma kama.
Ah.
Sannu da zuwa. Assalamu alaikum. Ga abincin naka.
Ba zan ci ba.
Don girman Allah ka yi haƙuri duk da ban san laifin me na maka ba.
Wato kina nufin duk abin da nake gaya miki sharri nake miki kenan ko? Kin kasa fahimta. Ko kuwa?
Don girman Allah ka yi haƙuri.
Shikenan na haƙura, amma dai na tabbatar miki da cewa ki kiyaye.
To in zuba maka abincin?
Ki zuba.
Bara yayan naka ya dawo sai ka faɗa mishi da kanka cewa baka zama a gari.
Watan ke an ta basira ku sai ka ce sai ki dinga sa mutum a kwana sai ka ce wata 'yar jarida.
Za dai a nemo maka mata a daren na aura maka.
Wa? Ha ba da Allah. Ba yanzu ba.
Amma ka san wani abu? Ka san cewar tun da nake a duniya ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaɓa shi kamar Malika ba? Kuma ka san har yanzu bata san ina bariki ba? Duk ka san wai mai dalili ne? Kawai dalilin ta yadda da ni 100%. Shi yasa nake cin kare na babu babbaka. Wallahi tallahi.
A juri zuwa rafi, wata rana za a fasa kasko.
Kai za ka je ka gaya mata kenan.
Haba Malam Murtala. Ya za ka zo ka zauna mutane ba sallama kamar ba musulmi ba? At least kai mana sallama mu amsa.
Ai wannan yarinyar al'amarin ta ya ishe ni, sakin ta kawai zai yi.
Kake nan magana ka guda ɗaya? Saki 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 saki. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Wannan magana da kake ba alheri ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya halarci saki amma baya farin ciki da shi.
Ka bar shi mana sai huci yake yi. Gaya mana menene?
Zuwa fa na je ta da yarinyar nan da ita da wani ɗanyar babata. Mai suna Mujahid. Mujahid. Kai kaga irin saukar da take mishi kuwa? Ta karɓe shi hannu biyu aka yi mai girki, ta wani saki jiki sai gida take da shi da ta ga dama.
Kai?
A cikin falon nan. To kai yanzu in babu wani abu me ya kawo irin wannan shakuwar da irin wannan sakin jikin?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ɗaki ka same su ne?
A falo na same su, amma sun gama abin da su yi ta ga lokacin dawowa ta yi kusa shine suka sauri suka dawo falo. Ai na san komai. Wannan karatun duk mun daɗe da yin sa.
Ka san me zai faru? Ka tashi yanzu in je in kai ka mu je wurin wani malami. Ka fayyake masa komai zai baka mafita. Wallahi.
Gurin boka dai zaka kai shi ba malami ba. Wannan wace irin maganar banza ce, maganar wofi. Kakka manta, tsakanin mace da miji sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. Ya la'anci haka. Kaga ko mu ɗin nan da kake ikirarin mu abokanka ne? Akwai magana iyalinka da bai kamata ma mu ji ba. Kar ka je ka tona.
To an gaya maka tona asiri za a yi? Kaga da Allah tashi mu je mu same shi mu gaya masa komai.
Zo.
Ha? Boka?
Kaga Sunusi? Kaga Sunusi?
Har yanzu babu canji. Kullum abubuwan su daɗa gaba suke yi.
Ikon Allah. To amma anya ba wani abin da kike masa?
Haba Sajida, abin da ban yi a baya ba ai ba zan yi ba yanzu. Ni abin da ya fi damuna ma zargina da yake. Ko fita na yi unguwa sai ya kira waya ya kira gida ya ji. Sannan kuma ranar nan da ƙaninsa ya zo gidan nan ma kuma da baya komawa yana zargina kuma da ƙaninsa.
Abin naku babba ne. Kin san me ya kamata ki yi? Ki bari idan ya dawo, ki je ki masa magana. Saboda wannan abin naku yana so ku fuskanci juna. Ki masa magana. Idan aka yi hakan za a gano mafita. Amma abin ya yi yawa. Zargi? Ki zaunar da shi ku yi magana sosai dai gaskiya.
Haba Alolo, me yasa kake min haka ne? Ni fa bana son irin wannan abin da kake min fa. Ko ka sa yanzun nan in sa a mai da kai inda ka fito. A to me? Allah ko? Ah, wa alaikumus salam. Hajjaju manya-manya. Hajiya Sailuba.
Ke da wa ke da wa kike waya kike wani kashe murya haka?
Ki je ki. To ina ruwanki ya sa ido? A'a.
To wani dare ne jemage bai gani ba?
Ah, sai na mutuwarsa.
Kin ga ni ba wannan ba, tashi zaki mu fita.
Mu je ina kuma?
A'a, inda muka saba zuwa mana.
A'a. Kin ga ki bari ya dawo in ɗan lallaɓa shi sai mu fice.
Kai. Ni fa matan auren nan matsala na da ku kenan, ba harka da ku ba sai a hankali. Sai an fita ku ta cewa ko gida ko gida, ni fa gaskiya sai a hankali fa.
Ko kuma zaurawa shegen yawo ba?
Ni dai duk ba wannan maganan ba, ki tashi kawai mu fita inda muka saba zuwa, ya haka kuma na zo na shirya kuma ki ce wani kaza.
To yanzu bari in kira shi a waya kawai in tsara shi.
Shine magana Hajiya.
Bari dai in kira in ji. Hello dear. Ya aiki? Kaga, wai dama Sailuba ce ta zo wai zan raka ta asibiti dubiya. Akwai wata ƙawar kakarta ce ba ta da lafiya. Eh baby. Allah ko? To godiya nake. Na gode. I love you. Ka kula min da kanka ka ji baby. To na gode.
Kin gani ba hakkin tsara shi ba? Shikenan fa sai tafiya.
Kin ga, bari in je in ɗauko mayafi tukun.
Je ki ɗauko mu tafi.
Kin ga, tashi mu tafi.
Wow, hakin fito?
To me za a jira?
Kin ganki yadda kika yi shigar kamala? Ba ki da dama.
Sawa! Kin ga, mu tafi
To ala gafata malam, wannan abokina ne amma yana cikin damuwa. Wallahi babu abin da baya yi wa matarsa, amma kullum cikin sa shi kuka take.
Subhanallah.
Shine na ce bara in kawo shugabanka ya baka labari. Na san za ka taimaka masa irin yadda ka taimaka min kafin na yi aure, ka bani laƙani na samun mace nagartacciya.
Wannan haka yake.
Kuma alhamdulillahi gashi nan yanzu ina zaune lafiya da ita.
Ai an gama, ai duk wani abu da kake gani in dai aka zo gaban mu to insha Allahu an gama. Ai za mu share su.
Na sani.
Eh, in Allah yadda. Wannan ba damuwa.
To algafata malam, dama ni matsala ta da ita ba wani abu ne illa duk lokacin da ta tambaye ni unguwa ba za ta tsaya iya unguwar da ta tambaye ni ba, sai ta bi gantali tana yauce yauce. Wannan shi ne babban abin da ya dame ni.
Ai ka san mata su inda ka san shedanu haka suke. Wani sa'in sun niyyar yin gabas sai shedanu sai su kaɗa su sai su yi yamma. Saboda haka to in Allah da wannan abin ya zo ƙarshe. An gama, matsalar ka ta kau.
Na gaya maka.
To yanzu me abin yi?
Ka turo min ita, in dai ta zo mu a matsayin mu na malamai na san hikimar da zan yi mata, irin hikima tamu ta malamai, ƙwararrun malamai. In ga me yake damunta kuma ya za a shawo matsalarta. Insha Allah kai ma an gama in Allah ya yarda.
A'a, wannan ba fa matsala. Ai na kawo ka inda za a ƙare kukan wannan.
Ba damuwa, zan turo ta insha Allah.
To madalla.
Ke? Menene haka? Mutum ya zo ko ki tashi ki tarere shi? Da ke fa nake Basira, ko ba ki ji na? To shikenan. Ki tashi ki shirya ki je ki samu Malam Madhani na layin kuka, yana so ya ganki. Zai magana da ki.
Ni mai haɗa ni da wani malami?
Idan kika je za ki san ko ma menene ya haɗa ki da shi.
Ba na jin daɗin jikina.
A'a, dole sai kin tashi kin je fa. Umarni na baki ba, ba shawara nake nema da ke ba. Saboda ki tashi ki tafi yanzu, kuma ki tafi da yara ki bar su dan ina gida. Idan kin je kuma kin ga dama ki daga nan ki wuce ta gantalin da kika saba, kin ji ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kin ga yanzu duk ba batun sallama ba. Ki saki jikinki nan ni da ke mun zama ɗaya. Saboda haka duk wata damuwar ki, saboda na fuskanci kina cikin damuwa, to zan cire miki ita. Eh.
Malam, mijina ne ya aiko ni kaman wa'azi.
Ke ce matar Murtala abokin Sunusi?
Ni ce.
Mijinki ya ce yana zargin ki kina bin maza in kin fita unguwa. Shine ya turo ki in ga in ji haka ne din ko yaya abin yake. Abin da nake so da ke, ki shiga ki cire mayafinki, ki shiga nan ki cire. Saboda akwai abin da nake so in gani.
Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan mana, sai na shiga na cire mayafi na?
A'a yarinya, kwantar da hankalinki, ai shi matsala irin wannan dole sai an ga mutum yadda yake sannan sai a faɗi matsalarsa kuma sannan sai a cire min matsalarsa da damuwarsa.
Ban gane ba.
Ni ɗin nan.
A'a. Malam, wai me haka ne?
A'a, ni fa wani abin da nake so ki gane, matsalar ki nake so in warkar miki da ita.
Dama irin ku malamai ku kike ɓata sunan wasu malaman ko? To babu ruwana, duk matakin da mijina zai ɗauka sai dai ya ɗauka. Tunda ni dai Allah ya ga zuciyata.
To ko sai ne miki sharrin da ba za ki taɓa manta da shi ba, domin mai mijinki ya riga ya ban wuƙa da nama, ya ce duk abin da ya kamata in duba ki in ga matsalar ki sannan in warkar miki da ita, kuma sai na haɗa ki da baƙaƙen aljanu su lalata rayuwarki. In haɗa ki da jaɓa ki riƙa wari in kin shiga cikin mutane ki ta wari, duk inda kika gifta ko mata ko maza su riƙa jin warin ki. Kaga tsiɗan ne yarinya, kaga ta ɓata mun, na gama shirya yau zan more rayuwar ranar nan da ita, amma ta tafka tsiya.
Yara kin dawo da wuri?
Ya ba zan dawo da wuri ba.
Ke? Ni kike wa tsaki? Basira! Basira! Da ke magana fa nake miki, ko ba kya ji ne? Ya kuka yi da shi?
Na je yana faɗa min wasu irin maganganu can nasa.
A'a, nasihar da malami ya shine maganganu nasa? Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai? Su ma yanzu su tsira hannunki ba? Eh?
Shikenan, ka min duk wulaƙancin da za ka yi min. Ba dai ka ga dan ina son zama da kai shi yasa kake min haka ba. Kai duk abin da za ka yi.
Tabbi can. Lalle wannan yarinya abin nata ya girma. Har malamai? Haka ne.
A'a, tuniyata. Sannu da zuwa. Haba.
Har na ji raina ya fari yanzu wannan wata gida kuma ta ɓata min rai. Bayar hannu ba ta san me ake ciki ba.
Ayya.
Ya ake ciki, me labari?
Ka ga malam, maganin nan da ka ban da na shafa, ni fa da na shafa matsawa yake baya.
A a a a, anya ku kin sa zuma?
A'a, baka ban.
Ayya, to shine matsalar da aka samu. To shiga ciki, akwai zuma da zan baki ki haɗa da shi. Zuma ce baki sa ba. Ai ita zuma sai da wuta. Shiga ciki, ga ni nan zan zo in baki zuma. Shiga.
Ai ya kamata a ce ina cikin gidan nan ba ita ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Kaga, ni fa na gaji da wannan abin da muke. Wallahi na gaji. Kawai kamata yi mai aure kawai mu huta wallahi.
Kwantar da hankalinki. Tana fita unguwa na ɗauki waya na kira ki. Kuma na ce mata daga unguwar da za ta je ta biya gidan yayata. Da yamma zan fita in je in ɗauke ta. Kin ga muna da enough time da za mu ci.
Ni na gaji gaskiya zan gaya maka kawai. Ni na gaji da irin wannan rayuwa da nake gaba na hanya kawai na wuce.
Shiga kicin ma ki ɗan sama mana abin da za mu ci.
Ba zan yiwu fa abin nan ba zan iya ba fa na gaji kawai da wannan abin kawai wallahi haba.
Yar bala'i. Ke ba za ki wanke jikinki ba?
Kawai in na je gida na yi.
A haba. Ya fi miki sauƙi? Ha.
Ba dai Malika bace ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ha. Kun yi waya da ita ne?
Ni ba mu waya da ita ba amma wa ke maka dokin cikin gidanka? Idan Malika ta ganna a gidan nan na mutu ma kawai gaba ɗaya me yasa za ka yi min haka?
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ki shiru dan Allah tsaya. Kinga tsaya. Ina kai?
Me yasa ka yi min?
Dan Allah ta tafi. Wai waye ne? Haba. Haba muri, haba muri. Yanzu kai ne kake ta bubbuga ƙofa haka?
To gani na yi na ji ƙarar ruwa a ciki, sannan kuma na ga motar ka a waje, na san akwai mutum a ciki.
Amma ba za ka iya kiran layi na ba.
Wallahi na sha'afa ne saboda ina cikin damuwa ne yanzu.
Damuwa kuma?
Eh.
To mu zauna.
In mun tsaya ba zama za mu yi ba, ka je ka shirya lalla za mu je wajen malamin nan naka.
Malam kuma?
Kaga ka shirya kawai ka zo mu je.
To. Ina zuwa.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin waɗannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shaiɗan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki yi. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take, kawai iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙe min ba, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matar tawa?
Matar taka na ce kai, na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah. Da tuni an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina fatattaka ta ne.
Kai din ta dinga yawa. In amma matan nan ta tsinka ni. Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi.
Yawwa.
Zan tabbatar mata da wannan.
Bari kuma ka gani.
A kai, haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta.
To ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Kyale shi, ije ko sakinta ne ta gane kuranta. Ba ta da mutunci.
Hakan za yi.
Ai ba da ya sake ta.
Haka. Ah, Muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye fi wani ƙoƙari.
Momi, na fi ta karatu. Momi, wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa min me aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ya banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na niƙa shi, yana matsawa kina na niƙa shi, abin da ake sake gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gayan ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanina da ke. Na sake ki.
Saki?
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa. Wannan Allah ya isa taki kanki za ta faɗa. Sai dai ki ce Allah ya isa a kanki tun da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ma me ya rage bayan saki ya shiga tsakani? Ki je ki tattara kayan ki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaura mata ba don
Ki tashi ki tafi na ce. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.
Malam, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Da Allah dan tsaya. Ya za ka dinga yi mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Wa halatta saki?
A'a tsaya.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai, karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni ba irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi, ka tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai ka tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole gafara tun dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata ni. Ni fa irin wannan masu cewa wani sun rabu da kai sun mari wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne.
Eh.
Ya mutum yana nema ya abin da ya wata sake wani ya zo ya hana shi.
Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Kaga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Ba kawai ka kai.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, Har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da yasa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya? Tana biyayya, tana komai, hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama. Saki uku fiye mata. Duk matakin da za mu ɗauka ai ba zai tasiri ba. Za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi, sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa za ki yi magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan, na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa kowa ya ji labari a cikin garin nan.
Ke na fi ƙauna cikin matan duniya, ba ni da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, ba ni da buri sai mu yau aure ni da kai.
Ke na fi ƙauna cikin raina kin sani, ko a idona ki duba za ki gani. Safe da yamma da ƙaunar ki nake wuni, so kika bani ya samin ni kamanni. Baki da raini kin yo dacen tarbiya.
Zo mai zance masoyi na kajiya, kar da ka kauce ka sa ai mini dariya, sai da na tace na zaɓo ka a duniya, kai ɗaya gayya mazaje gobe baya, babu irinka na duba duk nahiya.
Ke na riƙe tal guda ɗaya ba na daɗi, tawa farasal kyan kallo san ba haɗi, ta zarce gwal in kalle ta in yo daɗi, ta cika taifal haƙorin ta farasal. Ina rasa yanayi in ta yi mini dariya.
Baka da tamka a gona ko ka sani, bani da shakka akan san da kake mini, bani in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na jika ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa aurenmu da an ɗaura, miyo zaunawa ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Cikin matan duniya bani da buri sai miyo aure ni da ke.
Kai na fi ƙauna cikin su mazan duniya, bani da buri sai miyau aure ni da kai.
Ƙawata, wannan abu haka da zafi-zafi, gayan nan kun haɗu da shi ko sati 2 ba a yi cikakku ba, wai ki ce wai maganan aure?
Ƙawata, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwara in shiga daga ciki saboda 'yan gulma za su iya zuwa su ɓata.
Gaskiya ne. To amma idan kika yi auren, wannan harkan kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Ke dakata dakata. Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Kuma ke kya tambaye ni ki ce na daina ne, ta ina zan daina?
To amma yanzu kin gaya mai za a yi irin ƙwarya-ƙwaryan casu?
Ba abin da na faɗa masa. Saboda ko mijinki ma bana son ki faɗa mai ya ji. Ni yanzu na nuna mai da cewa ne ma bana son ai fatan ma. Mutumin da yake tunanin ya ɗauki ya auri kamar 'yan limamin Saudiya, ina wani maganan fati. Ai fati imo imo mata za mu je mu rabashe.
Gaskiya an caka mai.
Ai ba wannan.
Caka mai. Bai san dawan gari ba.
Ai gwara ka shiga daga ciki ko ɗaya ne dai ka dire dai kayi ai. Yaushe za ka yi ta wannan yawon?
Aftamoni Maradona ɗan wake.
Ku tsaya da wasan nan haka. Me ake koya muku a makaranta?
Yayan da ni kuma tabara aka yi mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
An ce wai Basira ta zo, in ji Ahmad.
To ka ce ya shigo daga ciki.
Na ni ne.
Uncle, Uncle, sannu da zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya makaranta?
To ya isa, ya isa, ku sake shi haka. To ku tafi gidan su Amina ku yi wasa, kun ji?
To sai kun dawo. Sani ina.
Yawa, sani da zuwa.
Bismillah.
To ina?
Ba komai ina, haba sai ka ce ba ko. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya? Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sako na samu aka ce kina nema na. Allah ya sa dai lafiya.
Akan abokinka ne Murtala. Kaga wata 3 kenan da sakin yarinyar nan. Amma babu aike ya zo ma ya duba yaran nan ma abu ya gagara. Shine nace bari in kira ka in maka magana tunda kai abokinsa ne. Wataƙila ka yi mishi magana ya ji.
Inna, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanin mu gaskiya. Daga ranar da Murtala ya saki matarsa, ni ɗina kika gani ni ma ko gaisa ba ma da shi. Na rabu da shi saboda na lura ba mutum ne da yake son gaskiya ba kuma baya son turba gaskiya. Wannan abin da ya raba ni da shi kenan.
To kai ma fa kenan. Ka gani? Ba mu da mataimaki sai Allah. Kuma ka san ni ba ƙarfi ne da ni ba. Yaran nan makarantar da suke zuwa daga Arabiya ma zuwa boko duk an kore su. Shine nace kawai in ma ba zai ji magana ba kawai in je in kai shi ƙara kotu.
Ba sai an zo ana wannan cece kuce ɗin ba. Ki haƙuri. Ba dai magana abin da yara za su ci ba ne? Inna, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina na ga cewa duk ƙarshen wata zan kawo muku abin da za ku ci. Sannan makarantar tasu zan je zan biya in Allah da za su koma makaranta. Duk ba sai an zo yana ɓaci akan wannan ba. Ku rabu da shi. Allah ya sa ya gane gaskiya. Akwai ranar da duniya za ta koya masa hankali.
Gaskiya Ahmad, ka ɗora kanka nauyin da Allah bai ɗora maka ba. Ka ƙyale mu da shi kawai, hukuma ta kwatan mana hakkin yaran nan a hannunsa.
Na san haƙƙinsa ne akan yi wa yara waɗannan abubuwan. Amma ni ba na son abin da za ki zo ranki ke ma yana ɓaci. Domin Murtala ba mutunci ne da shi ba. Irin wannan damar yake nema ya ci mutuncinku. Ya sani duk hanyar da zai iya ci mutuncin Murtala ya santa. Duk ko nawa ne Murtala zai iya kashewa domin ya ci mutuncinku. Ni kuma ba na so ta kai mu ga haka. Ba na so ki zo kina kuka ranki yana ƙara ɓaci. Ga lokaci yana ƙara ja. Sai ka gwara ku rabu da shi. Wannan abin da zan yi, zan yi shi ne don Allah da kuma ban san wa zai mori yaro ba a gaba. Ɗa na kowa ne. Ki ƙyale shi. In dai don wannan ne kike so ki je gurin hukuma a kansa, da Allah ki rabu da shi inna, ba sai ranku ya ɓaci akan wannan ba.
To shi kenan. Allah saka maka da alheri. Shi kuma Allah ya shirye shi ya ganar da shi.
Amin inna, akwai lokacin da zai gane gaskiya. Idan duniya ta yi mashi atishawar tsaki, to lokacin zai gane cewa garin buɗiɗis ba zai ƙosar da shi ba a lokacin da yake jin yunwa. Babu komai inna. Ni zan koma.
To shi kenan.
Insha Allah zan zo gobe zan kawo abin da ya kamata.
Ga wannan ba yawa.
To kuma to To an gode.
Ki riƙe. Insha Allah wannan na ki kwantar da hankalinki, insha Allah ya zo ƙarshe zan mai da su makaranta.
To an gode.
Eh, yawwa, sai an jima.
To an gode. To Allah saka da alheri.
Sai an jima. Yawwa.
Abokina ya aka yi? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa. Kin san dai ai ba zai yiwu ba. Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin hu? Ah. Kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi? Ah.
Haba dan Allah, me yasa kake ma haka? Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni? To in kai ƙaunar ina? Kin san dai yadda zafin ƙaunarki take cikin raina. Ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba.
Allah, sai ka ce da gaske, to me hana ka aure ni?
Ba wannan maganar. Ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani. Ya amma yanzu fa muna yin aure kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junanmu? Me kenan akai? Ai harkar marmari, marmari.
Haka dai ka ce, dan ma ka yi sa'a na kewarka, saboda wannan gasoro bai da wani fa amfani fa.
I'm telling you. I'm telling you.
Wallahi ko
Ha? Ni da na san komai. Kawai dai kin ga kafin komai ya faru, a kitchen zaki shiga ki dan kamun delicious.
Allah.
Eh manna.
To ba matsala, bismillah ka zauna ina A ina zuwa.
Ko? A ba zan raka ki ba wai? Eh?
Ba gurin inna ka zo ba, ka je mana ciki.
Eto, in gurin inna na zo na san hanyar inda zan je in same ta. Ba gurin inna na zo ba wannan karan. Gurin ki na zo. Kuma zuwa na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki. Na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi na haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata, Allah ya sa in samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa. Sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi da addu'a sai na yanke wata shawara. Amma kuma sai zamanto shawarar da na yanke ba zai yiwu na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin Musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi. Ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? A ina so ne da aure ki, ki zamanto mai ɗakina.
Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba.
Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai riƙe 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so ki sani ki ɗebo yara karankatakaf ki taho min da su. Domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha'awa illa in ganni tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo min su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya. Ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su.
Na amince.
Alhamdulillah. Haka nake so in ci.
Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Siffar mace ta gari yana bayyane, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai.
Ka. Amma dai da aka yi, kin taɓa cin gasar girki ko?
Ko dai santi kake yi?
Ba santi ba ne, gaskiya nake gaya miki.
Na ga alama. Na ga alama sai na sa maka wanki.
Ba sai kin samu miji ba. Iya gaskiya ta na sanar da ke.
Yayi.
Kin gane sai yanzu nake ji a raina na yi aure, yanzu hankali na ya kwanta. Duk abin da nake buƙata ina samu.
Ai ka kwantar da hankalinka mijina. Na niyyar kwantar maka da hankali. Na har abada.
Allah.
Insha Allah.
Ina nan na jira.
Ciki na ji ya ɗan murɗa.
Cikin kuma.
To dama shine tunda ta gaya min nace to bari in sanar da kai, kai ma ka tufa albarkacin bakinka ka sa albarka a cikin al'amarin.
Hajiya, ni ina gani da haƙura da magana auren nan. Tunda ta gaya min cewa ta fi so ta koma makaranta. Kuma duk wani shirye-shiryen koma makaranta ta kammala. Eh?
Alhaji, tunda ta samu mijin, ai gara a bata ta yi auren ai yafi.
To yanzu dai kina ta magana aure aure, ya za ta yi da yaran? Kin ga da yadda rayuwa ta kasance.
To shi dama Ahmad ya ce za ta iya zuwa da 'ya'yanta gaba ɗaya gidan shi. Amma ko da ma daga baya ya canja ra'ayi, sai a kai su gidan ubansu tunda suna da uba.
To babu damuwa. In dai har ya aminta da haka, to a nan sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin Alhaji.
Ina yayan wannan yarinya?
Wallahi daga aikin shi siyan magi kaga shiru har yanzu.
Kai, Hajiya, don Allah idan yamma ta yi, a daina aikin yara. Ai na gaya miki cewa a daina aikin yara in magariba ta kawo kai. Eh? Yanzu nan muna zaune da ke muka ji labarai cewa kwanan nan aka ce an ɗauki ana ɗauka 'ya'yan mutane. Ya kamata mu kiyaye. Muna ji a rediyo, a TV muna ji, a jaridu muna ji. Ba wai fata nake ba, Allah dai ya kiyaye.
To Alhaji, zan kiyaye in Allah ya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Har ka dawo?
Dawo.
To yanzu in shirya maka karin kumallon ka ne?
Kai kai kai, haba amarya. Da gan sallah asuba kuma sai karin kumallo? Ai a bari gari ya ɗan yi shako.
Ai ba na son ka makara ne.
Ba zan makara ba. Kin san sai ƙarfe 8 zan shiga ofis. A tunanina na ƙara koma ma na samu na yi bacci ko da na awa ɗaya ne. Wajen 7 zuwa 7:30 insha Allah na san na farka, sai in karya sai na wuce ofis. Gaskiya na ji daɗin wannan kular da kike da ni. Tabbas Allah ya min sauyi na alkhairi.
Ai aikina ne in kula da kai.
Gaskiya ne. Ai za a sangarta ni. Uwar gida sarautar mata.
Ya kina ga gidan haka?
Wallahi ba na jin daɗi ne.
Ba kya jin daɗi? Shi ne kuma kika kasa gyara gidan ma haka?
Kaga maƙota ne ma suka bani abinci don na kasa yi. Jira nake idan ka zo sai ka girka mana.
Abincin ma kin kasa girkawa?
Gaba ɗaya jikina ne bana jin ƙarfi wallahi shi yasa.
Ciki gaba ɗaya bai fi wata 2 ba. Amma yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza, gaba ɗaya ta rarraje fa ta yin komi. Komai sai dai ta sa ni wahala. Amma ba damuwa. Ai zan yi tafiya. Zan yi tafiya, zan batta in ga yadda za ta ƙara ta ita kaɗai.
Ka san lamarin mata sai a hankali. Amma yaushe za ka yi tafiyar?
Zuwa jibi zan tafi. In Allah ya yarda.
To, yanzu jibi za ka bar garin?
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka daɗe?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana ji? Da Allah gabar da ke tsakaninka da wancan ka haƙura da ita. Tunda aikin gama ya riga ya gama.
A kai
Kuma akan dai mata ne. Matan nan ya riga ya aure ta, da Allah a rabu a ƙyale komai, da Allah a zo a shirya.
Kai dai ka ƙyale, amma ni nan da ka gani sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mutum da ke tunanin cewa in ya rabu da ni rayuwata ta ƙare ba abin da zan iya yi. A yanzu ya gane kenan akwai wani abu da yake amfani a tattare da ni, shi yasa ka ce wani mai shirya da yawa ba wani shiri zan yi da shi, ya je can ya ƙarata.
Wai me ya haɗa ne? Yanzu fa tana fa gidansa ba. Kai ma kuma Allah ya musanya maka da mafi alheri. Kuna zaune lafiya, kai yanzu kake gaya min cewar Allah ma ya kawo rabo. Da Allah a bar wannan maganar.
To ai baka san wani abu ba. Alheri a dama mu ai kullum a cikin sa muke. Ka gane ai. Tsiya ce in ta rabu da kai sai alherin ya bayyana a gani. Ni nan da kake gani matar ma da na san cewa shi yake neman ta, matakin da zan ɗauka kansa wallahi sai ka yi mamaki.
Me ya zafi daga cewa ku shirya? Ni fa ina da manufa.
Kaga ni wannan magana kake faɗa ma wallahi ka ɓata min rai. Bari in tafi in baka guri, in ya so kai da kake son shiri da shi ka je ka shirya da shi, in ya so ya riƙa ji a ransa cewa akwai wani abu da yake maka wanda kai ba za ka iya wa kanka ba.
Ni ina da manufa.
Ya je can ya ƙara to ka cimma manufarka, ina ruwana ni, wannan kai ta shafa da kai da shi, amma ni da wannan har duniya ta nade.
Hello, sweetheart. Yanzu yanzu na ji mijinki yana cewa zai yi tafiya.
Yanzu da Allah baby, yanzu in ka je sai ka yi sati ɗayan nan da ka faɗa.
Tafiyan nan fa ba ni na tsara ta ba. Dole ce ta saka, kuma kin san idan mutum ya tafi ba shi ke da tafiyar ba. Tafiya tana hannun Allah. Amma na san sati ɗayan ai ba zai kai wata sati ɗayan ba, zan iya dawowa.
To da Allah baby, ka ɗan rage wani abu mana a ciki, ni sati ɗaya ya min yawa wallahi.
Kar ki damu, ina jin an samu sukuni. Zan kira kin ce baby ga nan tahowa.
Wallahi in baka yi hankali ba in kai sati ɗayan nan ko kila sai dai kawai ka ga na haɗo jakata na taho.
Wallahi da kin kyauta mu. Ina gaya miki.
To mu tafi tare mana.
To. Zaki?
Zani.
Haba. Ki dai bari dai kawai dai. Ki haƙuri kin ji? Kada missing flight.
To da Allah ka kula min da kanka baby, ka ji?
Zan kula, zan kula, zan kula.
Da Allah ka kula min da kanka, ka ji?
Zan kula, zan kula, zan kula.
Ka san rayuwarka fa ita ce tawa. Allah ya tsare min kai ya kare min kai jiya. Woo! Sabuwa. Duniya sabo. Duniya sabo. Dole ne. Hello my sweetheart. Kai fa rayuwata ce. Numfashina da naka tare suke fita. Albishirinka. Ai gayin nan ya yi tafiya. Wai ka san ma me? Wai sati ɗaya zai yi. Na ce Allah raka ta taki gona. Umma ta gaida Aisha. Ah, to ka bari mana sai gobe kawai ka zo. Au yau yau ɗin za ka haɗo kayanka ka taho? Ha, to. To lallai ka zo cikin shiri. Na gaya maka ka shirya. Na dai gaya maka sai ka ƙara so me zan girka maka? Dan yau till down ne. To shi kenan.
Ina ai ba maganar tafiya kuma. Wallahi hazo ne in gaya ma ya hana jirgin tashi. Eh, yanzu ma na dawo gida. To shikenan zan kira ka.
Ka san wani abu? Ni fa tunani nake wannan cikin naka ne ko nashi ne?
Ah, me ya haɗa ni da ciki? Ai ciki nasa ne. Ni ina ruwana da wani ciki. Hake ma dai wallahi da gangan ciki.
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan ya sa ka yi?
Ina?
Cikin nan.
Ya gani tare da ke? A lokacin zaki san wane ne ni. Zan kalle shi in gaya masa cewar wannan kayan da yake gani ba nasa ba ne, nawa ne, aro nake bashi. Kuma idan ya sake ya yi ganganci ko kuma duk wani abu da ya sake ya yi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Allah. Wallahi.
Kar ki sake ki buɗe baki ki ce min wani abu. Tsinanniya kawai, mutum ne banza. Allah ya isa tsakanina da ki. Ashe dama haka kike? Kun cuce ni, kun yaudare ni ke da shi. Amma ku sani Allah zai saka mu. Ki je, na sake ki saki uku. Wannan tsinannen cikin kuma tunda na ga ubansa sai ki kai mai.
Ka sake ni.
An sake ki. Kina ƙara maimaita wata kalma ɗaya zan fasa bakin ki, na gaya miki. Fita mana, bace mana gani. Ki bace mana gani na ce, kake sanin abin da zan zo ni da kaina ina da na sani.
Gaba ɗaya jikina ji nake ba daɗi.
Ni ba wannan ba, abin da nake so in sani shine yaushe zan ƙara dawowa.
Wani irin yaushe za ka dawo? Mutumin da ya tafi sati ɗaya.
To ai ni gaba ɗaya lokacin kawai ina kiran ki ɗin nan. An riga na ɗauka kawai part time ne kawai zo abin gan tafi kawai.
Ni na ɗauka ma da kayanka ka taho gaba ɗaya, tunda ma baka zo da kaya ba, to me na wani damu kanka da zaka yi, tunda dai kaya ba wani waje zaka je ba. Dan abin da zaka ka shiga kai wanka ka canja ko jallabiyoyinsa, ai yana da jallabiya, sai in dinga baka kana canjawa kawai, ba sai ka fita ba, saboda yawan zirga-zirga a wajen nan idan makwabta sun gani akwai matsala. Ka san yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
Ba inda zani.
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, ka dawo? Ka gaida su goggo. Ka ce ina gaishe su, zan zo in sha Allahu gobe da safe in duba ta. Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min. Ai ko shi aka yi fa. Hajiya ce wallahi ba lafiya, tana asibiti.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Lafiya dai ko, Murtala?
A lafiya lau. Na zo ne ba akan wani abu illa wani ɗan dalili. Wato abubuwan da suka faru a baya ba daɗi tsakanina da iyalina, sai nake ganin cewa mai yiwuwa su ne dalilin da ya sa nake samun irin matsalolin da nake tsintar kaina a ciki yanzu. Shine na ce bari in zo kai min izini in yi magana da ita, in roƙi gafara a gurinta akan abubuwan da suka faru.
Wace iyalinka?
To ai ba iyalina ce, kuma na faɗa ka ai ba kuskure ne ba.
Oho, oho. To alhamdulillahi. Na ji daɗin wannan magana ta fito daga bakinka. Dama haka ake so rayuwa. Mutum kar ya fargajaji, ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Allah yana son mai yafiya, kuma yana son idan mun yi laifi mu admitting mun yi. Na ji daɗi da yau Allah ya saka gane gaskiya. Amma Murtala, ba nan gizo yake saƙa ba. Gaskiya ba zan iya barin ka ka ga iyalina ba a wannan halin. Amma saƙonka zan yi ƙoƙari in sanar mata, in ce ka zo neman yafiya, ta samu ta yafe maka insha Allah.
Ba damuwa. Idan ka isar da saƙon ma, fallahi alhamdu, na gode.
Yawwa. A Muri, ni ma na yafe ma.
Da ne maka me kenan?
A wai zamantakewa na rayuwa, zo mu zauna zo mu saɓa.
Ok, to ai na ga baƙi da ne, ban san me zai ci gawayi ba. Sai an jima.
Basira,
Na'am.
akwai magana da nake so mu da ke. Da za kin ji an ce ana sallama da ni na fita. To ba wani ba ne ya zo nema na, Murtala ne. Mun yi maganganu da shi masu tarin yawa, wanda su ne suka dawo da ni cikin gidan nan, na kuma ce miki ina son yi wata magana da ke muhimmiya. Na san za ki mamaki kuma za ki tunanin wani irin maganganu muka yi da Murtala da har yasa nake son na yi magana da ke. Murtala ya zo gurina da wasu buƙatu. Buƙata ta farko shine yana son ya ganki, amma kin san zuciya. Sai na ce mashi a'a, ban yadda ba, ban amince ya gan min mata ba. Amma na gaya masa ya gaya min duk abin da yake so ya gaya miki, zan sanar da ke insha Allah. Maganganun da muka yi da Murtala na yi mamaki, don ban taɓa tunani a irin waɗannan lokuta ba Murtala zai irin waɗannan maganganu. Amma kin san duniya an ce tafi bagaruwa jima. Ba wani abu ne ya kawo Murtala ba face yana neman gafara a gare ki. Saboda ya lura ya kuma tunanin cewa a zaman da kuka yi da shi ya cutar da ki, ya zalunce ki. To alhamdulillahi, ita rayuwa ana buƙatar haka, ana kuma son haka. Kuma na yi murna da Murtala ya gane haka tun kafin lokaci ya ƙure masa. Duk da dai ban san wane dalili ne ya sa Murtala ya saurin ankara haka ba. Amma kin san a rayuwa an ce abin da ya koro ɓera daga rami har ya faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Wataƙila duniya ce take nuna Murtala halin nata ta fara jeme shi tun ba a je ko'ina ba. Na yi Murtala alƙawari, na kuma gaya masa na ce insha Allahu na san a yadda na san ki za ki yafe masa. Wannan shine abin da ya kawo Murtala ya gaya mun, kuma yanzu ni ma nake gaya miki. Murtala yana buƙatar ki yafe masa. Kuma yafiya ba faɗuwa ba ce. Kamar yadda wanda ya nemi yafiyar idan ya zo gurin wanda ya cuta ya ce yana buƙatar ya yafe masa, shi ma bai faɗi ba. Allah yana son mutum ya kuskure sannan ya yadda ya yi kuskure. Sannan Allah yana son mai yafiya. Zan so ki yafe wa Murtala. Ni kaina a zamantakewar mu akwai abubuwan da Murtala ya mana rashin kyautawa. Na gaya masa ni ma na yafe masa. Zan so ke ma ki yafe masa tunda da kuka rabu wani irin sauyi Allah ya miki. Shin da kika aure ni baya kika yi ko gaba? Kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aurenki ko kuma kin samu irin zaman da kike da Murtala? Shin Allah da ya tashi bai miki sauyi da mafi alkhairi ba a rayuwarki ko kuma rayuwarki har yanzu tana cikin kunci? Allah ya ce idan ne maka ni'ima ka gode mu. To sai ki gode wa Allah da irin wannan ni'imar da ya miki, sannan ki gode masa ta hanyar yafewar Murtala akan abin da ya miki.
Na yafe masa.
Alhamdulillahi. Dama ina da yaƙinin za ki yafe masa. Ba na ja da irin tarbiyyarki. Na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Kuma insha Allahu zan same shi shi ma isar masa da saƙon kin yafe masa. Sannan ina so da weekend za ki shirya yaran nan za mu je su gaishe shi. Domin kar ki manta 'ya'yansa ne.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don aibu ba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce. Siffar mace ta gari yana bayyane, wacce ta yi shigar kamilai tana kwaina ne. Rintsi wuyar rayuwa idan haka ne, Wajibi ka guji abokanai ya sa ka aje mai kyau ya baka bar gurbi ne. Rayuwa sirri akan take, sirrin mamin riƙe wani baya aiki mana don san ci gaba. Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce. Rayuwa sirri